Wata rigima ta taso bayan auren G-Fresh da Sadiya Haruna. Ɗaukaka ta janyo wa Murja matsala.
Kar ki sa in fashe dangin dun uwar Sadiya Haruna da Z wa yake G Fresh, idan ban warware su ba Allah ya tsina.
'Yan Reno, kun ci darajar aure. Ba dan auren da yake kaina ba, 'yan Reno, sai na ci kutuma durin uwar mace.
Ku yi wa ango G-Fresh Alamin fatan alkhairi da shi da amaryarsa Sayyada Sadiya Haruna, Allah ya ba su zaman lafiya.
Dandan dandan dandan. Tashin hankali ba a sa maka rana. Kafin wannan ga labarinmu na farko, Murja Ibrahim Kunya ta shiga matsala a sanadin ɗaukaka.
In dai haka selantaka take ko wani samun matsayi ko kuɗi, wallahi ba na so.
Fitacciyar 'yar TikTok 'yar asalin jihar Kano, Murja Ibrahim Kunya ta koka ta zirma rijiyar ɗaukaka inda lamarin bai mata daɗi ba. Neman wanda zai zira mata igiya take ruwa a jallo domin ta samu ta fito daga cikin wannan rijiya ta ɗaukaka. Ma'ana dai ɗaukakar ta ishe ta, tana son komawa rayuwarta irin ta baya kafin a santa. Malam Bahaushe ya ce, idan ka ga ɓera ya fito a guje ya faɗa ruwan zafi, to tabbas inda ya baro ya fi ruwan zafi, domin a tunaninsa idan ya shiga wannan ruwan zafi zai samu salama. Sai dai ɓeran bai san cewa maimakon ya samu salama sai dai ma ya dafe tsab ya dahu kamar farfesu. A cikin Alƙur'ani mai girma ma dai, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wato mutum zai kasance yana ƙin abu amma kuma abin alkhairi ne a gurinsa. Zai iya kasancewa kuma yana son wani abu amma kuma abin sharri ne a gurinsa. Allah shine cikakken masani, shine ya san abin da babu wanda ya sani. A wannan zamanin da muke ciki, yawancin mutane babu abin da ya shige musu gaba yake ci musu tuwo a ƙwarya kamar abu biyu, waɗanda su ne kuɗi da kuma ɗaukaka. Akan abu biyun nan, yawancin mutane za su iya aikata koma menene domin su samu. Shi yasa yawancin idanuwan mutane sun rufe akan maganar kuɗi da kuma ɗaukaka. Yawancin idanuwan mawaƙa sun rufe akan neman ɗaukaka. Yawancin idanuwan jarumai sun rufe akan neman ɗaukaka. Har ma malamai su ma ba a bar su a baya ba. Yawancin idanuwansu a rufe suke akan neman ɗaukaka. Ɗaukaka, ɗaukaka, ɗaukaka ita ce abar da ta sha gaban yawancin mutane a wannan zamanin. Tabbas kuɗi abin nema ne saboda yawancin abubuwan duniyan nan da su ake amfani, amma kuma su kansu kuɗin wasu lokutan suna iya zama matsala a rayuwar mutum ta duniya da ma lahira baki ɗaya. Shi yasa masu hankali a koda yaushe suke addu'ar cewa Allah ka ba mu arziki mai amfani. Akwai mutane da dama da suka samu ɗaukaka kuma suka yi da na sani da nadama akan ɗaukakar tasu saboda ibtila'i da masifa da tashin hankalin da suka faɗa a sanadin ɗaukakar. Kuma wannan ba wai iya Najeriya ko akan Hausawa ba, a'a duk duniya ne. Fitattun mutane suna fuskantar matsaloli iri daban-daban, kowa da irin nasa. Akwai lokacin ma da fitaccen mawaƙin ƙasar Amurka Justin Bieber shi ma ya fashe da kuka saboda a da zai iya fita ko'ina ya siyayya, zai iya fita ko'ina ya shaƙata, ya wataya abinsa. Amma tun da ya samu ɗaukaka komai ya gagara. Kullum yana gida, duk abin da yake buƙata ko da alewa ce sai dai a je a siyo masa. Amma shi dai bai isa ya fita ya je shago inda mutane ke siyayya ya siyo ba. To kusan dai irin abin da ya faru da mawaƙin Amurka Justin Bieber shi ne ya faru da Murja Ibrahim Kunya. Bari kuma ku ji daga bakinta.
Idan ba gab nake da dai kowa ya tayi daga bacci ya duba ya ga na goge komai a cikin wayata, kuma wallahi na gudu sama da ƙasa an neme ni an rasa, na rantse da Allah. In dai haka selantaka take ko wani samun matsayi ko kuɗi, wallahi ba na so. A ce ba za ka dinga fita yawo ba, ɗan Abuja nan ka ɗan je kai kwana biyu irin su Legas ɗan haka bakin beach, kullum kana gida. Na ga ka tayi za ka fita, munafukai su shiga cikin gida su ce kaza, kullum kai ya ne ka kare a cikin garin nan. Da kai ido yana haka. A zo a ce wani abin kake yi. Tun da na je Abuja gurin su fofotu na dawowa yau ban ƙara zuwa Abuja ba. An zo an yi zuga gurin mai caji, in na je mutane su bi ni, duk inda na yi mutane su dinga murja murja.
Salamu alaikum.
Ko ina na je.
Salamu alaikum.
Wa me?
Wai ki je inda Hajiya.
Ba zan zo ba, tara take bi na ko bashi.
Hajiya ce ba.
Ubanta ya da kyaban nan gurin, na rantse da Allah na zo sai na fasa ma kai gida bi ba za ka matsa daga nan gurin ba. Matsiyata kullum ku da na rantse da Allah ka ba na ce wai ka tafi daga nan gurin ba. Tun da na je wurin zuba hoto na dawo aka zo aka sa wani tsidan nan. Nan ne ko zuba ko zuba rabar da na ga zuba ido da ido na manta. Ɗan jirgin nan in je in dinga yin su na ba cikin jirgi babu. Kullum an dakushe wani rayuwata. Duk samari na masu kuɗi sun gudu ba sa kira na. To kullum suka kira ni suka ce in zo za a yi magana ko wani abu za a je Abuja ko wani kaza, ban isa in fita ba. Ba na zuwa ba, dole mutum ya haƙura ba ya daina kira na. Kullum abu ɗaya, kullum kullum ƙarfe 6 na safe yaya sun fara koke-koke a cikin gida. Allah ka tsinewa wanda ya kuma ce min sele. Ya ta selen banza selen wofi, babu damar ka fita kawo inda kake so kai kaza irin da ya a ce wai kai ba yanzu ɗaya da mutane ba ne, dodo ne ni. Wallahi tallahi in na gudu ko shedan bai san ya san inda nake ba bare bawa ba na san na gaji. Ɗan sinaf a jirgi, ɗan Legas, ɗan Abuja ba za a banni ba, me na yi?
To wannan kenan. A wani labarin namu kuma wata rigima ta kunno kai bayan auren G-Fresh da Sadiya Haruna. Rigima ta kaure bayan auren fitaccen mawaƙi kuma ɗan TikTok Abubakar Ibrahim G-Fresh, inda amarya G-Fresh ɗin wato Sadiya Haruna ta buɗe wuta akan wasu ƙawayenta ko kuma aminanta waɗanda ta zarge su da magulmata munafukai waɗanda ba sa son ganin alkhairi ya faru da wani.
'Yan Reno, karki manta, ban san wace ce Rashida ba. Tare na fara kallon ku, kika biyo baya gefe, kika gaya min wace ce Rashida, kuma kika ce in yi hankali da ita. Kuma quite alright, na zo na zauna, na zo na fahimce wasu halayen Rashidan da kika gaya min akwai ɗaya-ɗaya a ciki. Na zo ina taka sansan ina mu'amala da ita. Yau idan na zauna na zage Rashida, ke kika ban fuska, ke kika kawo abin faɗa, saboda mutum baya gulma shi kaɗai. 'Yan Reno, kin bani kunya, yaushe kika san momi? Sanadiyya na kika san momi. Mun yi mu'amala da ke da ba mu yi mu'amala da momi ba. Kin taɓa kallon momi, kin san kowace irin mutum ce, kin san ko aljana ce ko mutum ne? Abin da ya faru baki iya ki yi shiru da bakinki ko ki nuna baki san me ya faru ba, za ki ɗauka waya ki doka mata ki je kina mata explanation. Kwarai kuwa na yadda mutane ke ɓata ni a wurin mutane.
To kowa dai ya san cewa yanzu Sadiya Haruna da Teemah Makamashi sun shirya, babu sauran gaba a tsakaninsu. Domin Timan ta je har gurin bikin Sadiyan ta taya ta murna ta kuma liƙa mata maƙudan kuɗaɗe, wanda kusan kowa bai tsammanin haka daga gurin Teemah Makamashi ba, saboda tsananin gabar da take a tsakaninta da Sadiya Haruna. To Sadiya dai tana ganin shiryawar da suka yi tsakaninta da Teemah Makamashi shine kuma ya haddasa wata gabar tsakaninta da wannan ƙawar tata wato 'yar Rano da ita da Rashida Mai Sa'a, domin Rashida Mai Sa'a duk kusancinta da Sadiya Haruna ko gurin bikin Sadiya ma bata je ba.
Duk kun rikice akan Teemah Makamashi saboda mun shirya. Ku arna ne, ku ba musulmai ba ne, ba kwa sallah ne? Me yayi zafi? 'Yan Reno, yau idan Teemah Makamashi ‘yata na Khadija ta kashe, na yafe mata. Yes, in baki ji ba bari in kara gaya miki. Yau idan Teemah Makamashi ta kashe ‘yata na Khadija, ko kotu aka kai ta, ina da right inda zan ce ni na yafe, na janye kara, to na yafe. Balantane Teemah Makamashi bata kashe min uwata ba. Duniyan nan mutuwa ake yi. Idan ba mu kaunace junanmu mun zauna da junanmu lafiya ba, me muka yi a rayuwa?
To yanzu dai Sadiya Haruna ta ɓata da wannan ƙawar tata, wato 'yan Rano, sun yi uwar watsi, kowa ya kama gabansa tare da ita da Rashida Mai Sa'a. Kuma wannan duk ya faru ne saboda shiryawa da Sadiya Haruna ta yi da Teemah Makamashi, kamar yadda Sadiyan ta bayyana. Amma kafin mu karkare labarin, ga martanin 'yan Rano akan Sadiya Haruna wanda ta yi shi a daren jiya a cikin wani shirin kai tsaye da ta gabatar a TikTok. Kuma a lokacin da 'yan Ranon take wannan shirin tana tare da Rashida Mai Sa'a, wanda hakan ya tabbatar da cewa sun jo ne kuma a ɓangare ɗaya suke.
Ta baza na ashe bai miki ciwo ba sai wannan. Idan ban warware Z Fresh da Sadiya Haruna a live ɗin nan ba, Allah ki zinan albarka. Me haɗin ki da Sadiya Haruna?
Jakar da ba a sani ba ki tarwatsa ta.
Kar ki sa in fashe dangin dun uwar Sadiya Haruna da Z wa yake G Fresh, idan ban warware su ba Allah ya tsina. Auren da sai da a gabana aka dafa Qur'ani kan cewa ya dafa Qur'ani, ta dafa Qur'ani, ba zai ƙara zina da wata ƴa mace ba, za ta ƙara ba. Idan suka sake na warware su ba za su ji da kyau ba wallahi, kar su sake in magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ki kashe ki zo mu je bi abin da yake gaban mu.
Za mu gidan ki za mu shiga?
Ba gidana ba, magana abu nake so mu zo mu gyaggyara.
To shikenan. To jama'a, ina yi muku fatan alkhairi.
A kin zo kina ta live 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 live. Kina ta wani bayani, ba za ki gaya wa magana ki burge shi a duniya.
Ban ba wanda nake so in burge. Ba wanda nake son ya daina zagi na.
To ni in dai ke 'yar halal ce, kin cika 'yar halal, dan girman zatin Allah wannan issue ɗin ki matsar da shi daga kanki.
Daga yau an ƙare shi.
Haba Alhaji, in kai nisa ka wuce hanya ai ba ka waiwaye. Wa yake so ya dawo baya a rayuwa?
Babu.
To taso dan Allah sauka dukkan ku, salamu alaikum, sai da safe. Taso mu ji. Ina riga ta take?
'Yan Reno, kun ci darajar aure. Ba dan auren da yake kaina ba, 'yan Reno, sai na ci kutuma durin uwar mace. Saboda babu 'yar iska, 'yar kwaltaya, babu karuwan da ta isa ta taka ni akan gaskiyata. Amma kun ci darajar aure. Kun ci darajar igiyar aure da yake kaina.